London take kira, sashin Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da mita 16 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Ahmad Abba Abdullahi ke muku sallama. Shirinmu na uku daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku cewa jami'an Ukraine na gargaɗi game da yiwuwar ɓarkewar annobar cutuka a birnin Mariupol. Jami'an tsaro a Burkina Faso sun ce wasu da ake zargi mayaka masu da'awar jihadi ne sun kashe an 'yan sanda kusan 10. A Najeriya, ƙungiyar tuntuɓar juna ta dattawan arewacin Najeriya ta yi Allah waje da harin da wasu 'yan bindiga suka kai kan masu ibada a wata mujami'a a garin Owo na jihar Ondo, inda aka yi asarar rayukan jama'a da kuma jikkata wasu.
Abu ne wanda ba daɗi, abu ne wanda abin bakin ciki, abu ne wanda ya kamata lalle a yi Allah wadai da shi. Duk da dai dama kamar ka faɗa, akwai irin wannan da suka faru, an kashe mutane a masallatai da dama a nan arewa maso gabar, an kashe mutane a masallatai a nan arewa maso yamma.
A Najeriya, gwamnatin jihar Kaduna ta musanta zargin cewa 'yan fashin daji sun kai hari da jirgin sama a yankin Kajuru.
Tabbas kam an kai wa'annan hare-haren a wayannan garuruwar na Dogon Noma da Unguwan Sarki da kuma Unguwan Mai Kwari da ke a ƙaramar hukumar Kajuru ranar Lahadi da ta gabata.
Don haka ta ce ba da jiragen sama aka kai waɗannan hare-hare ba. Za a ji ƙarin bayani. Yanzu bari haɗa ku da Awwal Janyau wanda zai karanto cikakkun labaran duniya daga Abuja.
Jami'an Ukraine na gargaɗi kan hatsarin ɓarkewar annoba saboda abin da suka kira rikicin jinƙai a tashar ruwan Mariupol da Rasha ta mamaye. Mataimakin magajin garin wanda ya guje wa garin ya ce akwai matsalar tsaftar ruwan sha yayin da kuma ake ci gaba da gano garuwaki a baraguzan gine-gine. Serhiy Orlov ya ce agajin jinƙai da sojojin Rasha ke bayarwa bai wadatar ba, kuma Rasha na toshe kayan agaji daga Ukraine.
British military officials have echoed the warnings from Ukraine.
Wakilin BBC ya ce jami'an Birtaniya sun yi gargaɗi game da barazanar ɓarkewar cutar kwalara a Mariupol. Kuma ana fama da ƙarancin magunguna a birnin Kherson da ke yankin kudanci da aka mamaye. Ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana damuwa kan hukuncin kisa da wata kotu mai wakiltar Rasha a gabashin Ukraine ta yanke wa wasu 'yan Burtaniya biyu da ɗan ƙasar Morocco guda. Ofishin ya ce irin wannan shari'ar tamkar aikata laifukan yaƙi ne. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutanen uku na cikin sojojin Ukraine ne, kuma ba za a iya bayyana su a matsayin sojojin haya ba. Rasha ta nisanta kanta da halin da suke ciki, tana mai cewa kamata ya yi Burtaniya ta ɗaukaka ƙara ga mahukuntan Jamhuriyar Donetsk da ke kirarin cin gashin kai. Mai magana da 'yan Burtaniya ya ce gwamnati ba za ta bayar da fifiko ne, wato za ta bayar da fifiko ne wajen tattaunawa da hukumomin Ukraine game da lamarin, yana mai cewa ba su da wata hulɗa da Rasha. Yajin aiki da direbobin manyan motoci a Koriya ta Kudu wato ke yi ya haifar da cikas ga sassan tattalin arzikin ƙasar tun daga masana'antu zuwa harkokin sufuri.
The truckers are basing their strike on the soaring.
Wakilin BBC ta ce direbobin na nema a yi masu ƙarin kuɗi ne saboda tsadar mai da kuma sabon tsarin da suka ce yana da hatsari ga yanayin aiki. Yajin aikin ya shafi tashar jiragen ruwa mafi girma a Koriya ta Kudu, inda aka dakatar da zirga-zirgar harkokin dakon kayayyaki da kusan kashi 80 cikin 100. Haka ma yajin aikin ya shafi ayyukan babban kamfanin ƙera motoci na Hyundai a ƙasar. Haka kuma yajin aikin na barazana ga hada-hadar kayayyakin wato tsakanin ƙasashe, musamman Koriya ta Kudu da ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen da ke samar da wayoyin hannu na zamani. To kuna shan labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. Jami'an tsaro a Burkina Faso sun ce wasu da ake zargi mayaka ne masu da'awar jihadi sun kashe jami'an 'yan sanda kusan 10. Sun ce an kai harin ne a wani ofishin 'yan sanda a Seno da ke yankin arewacin ƙasar kusa da kan iyaka da Nijar. Hare-haren 'yan bindiga da ake kaiwa sun bazu ne daga makwabciyar ƙasar Mali, inda mayaka masu da'awar jihadi suka ƙwace ikon arewacin ƙasar a shekarar 2012. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutum miliyan 4 ne ke fuskantar matsalar ƙarancin abinci a Kenya, Wato miliyan 1 fiye da bara. Sabbin bayanan dai sun nuna cewa arewacin Kenya ne matsalar tafi kamari, kuma yara kusan miliyan 1 'yan ƙasa da shekara 5 ke fama da tsananin rashin abinci mai gina jiki. Wasu daga cikin yankunan da abin ya shafa kuma na fuskantar matsalar rashin tsaro da hare-haren 'yan bindiga. Dama dai yankin, wato yawancin gabashin Afirka, na fama da mummunan fari. Tsadar farashin fetur kuma da kayan abinci ne suka ƙara ta'azzara matsalar sakamakon tasirin yaƙin da ake yi a Ukraine. To, labaran duniyar kenan.
A gaida Awal Ahmad Janyau da labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC. To, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, mukaddashin magajin garin Mariupol ya ce harkar kiwon lafiya na ƙara taɓarɓarewa a birnin na Ukraine wanda dakarun Rasha suka mamaye. Sergei Orlov, wanda yanzu haka ba a birnin na Mariupol yake da zama ba, ya ce mutane 100,000 da har yanzu suke birnin suna fuskantar barazanar kamuwa da cutuka irin kwalara. Har yanzu ana gano gawaki a cikin baraguzan gine-gine, ana kuma fuskantar ƙarancin likitoci da magunguna, kana ana fuskantar ƙarancin abinci. Ga rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana.
Akwai ƙarancin ruwan sha mai kyau da kuma magunguna a Mariupol, kuma birnin na cikin haɗarin ɓarkewar kwalara a ko da yaushe, in ji ma'aikatar tsaron Birtaniya. Batun barkewar kwalara a birnin a kwanakin nan ya bazu ko'ina, wanda gawawwakin da suka riɓe cikin baraguzai ba a tono su ba ke sake ta'azzara hakan. An kuma rawaito cewa ruwan kwatami na ƙara lalata ruwan da ake samarwa domin sha. Mataimakin magajin garin da ya tsere daga birnin, Sergei Orlov, ya ce har yanzu akwai mutum 100,000 a birnin da ya fada hannun Rasha bayan watannin da ta kwashe tana lugudan wuta, kuma su ne ke cikin fargabar kamuwa da cutar.
Russia still blocks everything, any efforts from Ukrainian administration.
Rasha ta toshe ko'ina, duk wani yunkuri na hukumomin Ukraine na kai kayan agaji ya ci tura. Babu wata ƙungiyar bayar da agaji da ke aiki a yankin, kama daga Red Cross, Hukumar Lafiya ta Duniya, har ma da Majalisar Ɗinkin Duniya. Don haka 'yan ƙasarmu na samun taimakon da bai taka kara ya karya ba ne kawai daga Rashawan da suka mamaye su. Sai dai hakan ya yi kaɗan gaskiya. Bai fi kashi 1 cikin 10 ba na abin da suke buƙata daga abinci da ruwan sha.
Amount of food and water.
A watan jiya shugaban al'ummar yankin Donetsk ya ce an lalata kimanin kashi 60 cikin 100 na birnin, kuma kusan kashi 20 ba za a taɓa iya gyara shi ba. Hasashen da hukumomin Ukraine suka yi sun ce kimanin mutane 10,000 da suka hada da yara ƙanana aka kashe a Mariupol. An kuma kama sama da sojojin Ukraine 1,000 kuma an tisa ƙiyarsu zuwa Rasha.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da wannan rahoto. Can kuma a Najeriya, ƙungiyar tuntuɓar juna ta dattawan arewacin ƙasar ce, wato ACF, ta yi Allah wadai da harin da wasu 'yan bindiga suka kai kan wasu masu ibada a wata majami'a a garin Owo na jihar Ondo, inda aka yi asarar rayukan jama'a tare da jikkata wasu da dama. Ƙungiyar ta ce harin abin a yi tir da shi ne, kuma bai kamata a yi amfani da shi wajen kawo rudani tsakanin al'ummar ƙasar ba, saboda babu inda ba a fama da irin wannan hari a dukkan yankunan Najeriya. Malam Murtala Aliyu shine sakataren ƙungiyar na ƙasa, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Ibrahim Isa.
Abu ne wanda ba daɗi, abu ne wanda abin baƙin ciki, abu ne wanda ya kamata lalle a yi Allah wadai da shi. Duk da dai dama kamar da muka faɗa, akwai a irin wannan da suka faru, an kashe mutane a masallatai da dama a nan arewa maso gabar, an kashe mutane a masallatai a nan arewa maso yamma, da duk dai abin nan. To abu a zuwa wajen ibada ana kashe mutane, wato abu ne na rashin hankali da tsari. To shi ne muka yi Allah wadai da wannan al'amari.
To amma me kuke yi kuma akan rahotanni da ke tabbatar da hari da ake kaiwa wadda ake zargin na ramuwar gayya ne kan al'ummar arewa da ke wannan wuri?
Shi ma na Allah wadai ne, domin akwai labarai kala kala, duk da gwamnatin ce wai ana tsammanin wai mutanen ISIS ne suka yi. Rahotanni na nuna cewa akwai matsala a nan cikin tsakanin su su a coci ɗaya, wanda ya kamata a ce an yi bincike a kai sosai sosai. Amma ganin kuma ana bin ana kashe mutane, ana musguna yan arewa da sauransu, wannan abu dole a tsaya shi, domin tun ana iya wa mutane magana kan su kwantar da hankalinsu, kada ka matsayin da za a kasa jan hankalin mutane. Wannan abu ya kamata lallai gwamnati ɗauki matakai a kai a kare ɗan Najeriya duk inda yake, kar a bar mutane ba ɗaukan doka a hannunsu.
Zuwa yanzu da wani mataki haka da kuka fara ɗauka ko na tuntuɓa?
In dai mun magana kamar faɗa da 'yan jaridu, kuma muna fata cewa Wannan zai kai ga kunnen gwamnati, amma idan aka yi kwana 2 ba mu ga wani canji ba kuma ga abubuwan sun ci gaba da tabarbarewa, za mu kai ga magana da gwamnati.
Kullum dai magana da kuke ita ce ta ɗinke arewa da kuma kyautata mu'amala tsakanin yankin da kudancin Najeriya. Da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, ku ya kuke kallon makomar zamantakewa ne a ƙasar?
To wato an bari ne ƙananan mutane sun ɗauki al'amura a hannunsu, gwamnati ta ɗauki al'amuran a hannunta. Nan ne matsalar take, gaskiyar magana kenan. Ba maganar ma jama'a ba ne, maganar gwamnati ce. Gwamnati ne kamata ta ɗauki matakai na gaskiya, a ɗauki matakan da ya kamata a daidaita tsakanin al'umma. Kuma idan aka riƙa yaɗa maganganu na ƙarya, mutane ya kamata gwamnati su magana a kai.
Idan ka ce mataki, me kake nufi?
Ɗaukar mataki. In magana ƙarya ce a nuna lalle a yadda cewa ƙarya ce. In magana kuma ba ta da makama, a gwamnati fito ce magana. Amma sai a yi gum. Kamar lokacin da aka ce ai muramakon gayya ne kaza kaza kaza. To kaga ya kamata fito ce magana ta ce wannan ba haka ba ne, ba kabila kaza ko kaza ba ne. Domin shi babban fada fada din na wannan cocin har zuwa gan shi ba. Kuma ake da wasu ka shigo sun tambayi wani ne wanda ya kamata ya zo ofis shi ma cocin ya wata magana. Shi ma ba gan shi ba. To kaga akwai rina aka ba.
Malam Murtala Aliyu, sakataren ƙungiyar tuntuɓar juna ta dattawan arewacin Najeriya. To har yanzu game da hare-haren 'yan bindiga a Najeriya, gwamnatin jihar Kaduna ta musanta rahotanni da ke cewa 'yan fashin daji sun kai hari ta sama akan wasu al'ummomi a ƙaramar hukumar Kajuru ranar Lahadin da ta wuce. Gwamnatin ta ce jirgin da aka gani na mayaƙan sama ne na ƙasa da suka kai ɗauki domin fatattakar waɗannan mahara waɗanda suka halaka mutane aƙalla 32. Da na tuntuɓi Mr. Samuel Aruwan, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Kaduna, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Tabbas kam an kai wa'annan hare-haren a wayannan garuruwar na Dogon Noma da Unguwan Sarki da kuma Unguwan Mai Kwari da ke a ƙaramar hukumar Kajuru ranar Lahadi da ta gabata. Amma a hare-haren da aka kai ba da jirage ba ne su 'yan fashin dajin suka yi amfani da su, kamar inda wasu jaridu da wasu mutane suka ruwaito.
To amma kamar su waɗannan jaridu ko kuma kafafen yaɗa labarai suna cewa sun yi hira ne da mutanen yankin, su suke gaya musu cewa sun ga jiragen suna kai hare-hare.
Ai Ahmed, kamar da ka sani, a ce wai 'yan fashin daji sun zo suna kai hare-hare, har wa yau kuma akwai jirgin sama mai saukan ungulu wadda tana taimakawa masu. Ai kagan wannan hankali ma ba ma zai ɗauka ba idan muka yi la'akari da yanayi wadda muke ciki. Sojan sama su kawai suke da hurumi, suke da dama, duk wani zai kyatta cikin hazo a Najeriya duk ana iya ganin shi, ana iya kuma kawar da shi. Tabbas an kashe mana mutum 32, an kona garuruwa. Lokacin da su sojan sama suka iso a kauyen na ƙarshen, a wannan lokacin ne ma suka taimaka har muka samu raguwar halin, domin kauyen na ƙarshe mutum ɗaya, rai ɗaya muka rasa, duk da cewa abin bai mana daɗi ba.
To ko shi wannan jirgi da ya je kai ɗauki, ko bisa kuskure ya yi harbi ya kashe mutane ne?
A'a, ba haka ba ne. Ai in abin da suke magana shine yayin da su maharan a cewar su suke kai wannan hare-haren, akwai jirgi wadda yake ba su kariya. Wannan ba gaskiya ba ne. Zuwa wadda jirgin sama ta zo kawo ɗauki suka yi a wannan yankin.
To amma ɗaukin da suka kai sun yi nasarar kamar kashe wasu daga cikin waɗannan maharan, koko ba wanda aka kashe, ba wanda aka kama?
To a kasan diran mikiya daga sama yana da wuya ka ce ga takamaiman abin da ya faru, sai an sake zafafa bincike ko kuma a bi cikin dazuka ɗinnan a gani. To abin da mutane suke so shine mu fito mu faɗa abin da ba haka ba ne.
Honorable Commissioner, da alamun fa mutane kamar sun fara yanke ƙauna cewa gwamnatoci za su iya kare su daga irin waɗannan mahara.
To, ai idan ka yi la'akari da halin da ake ciki, za ka fahimci cewa lalle lalle muna fuskantar ƙalubale, amma gwamnati da jami'an tsaro duk Muna iya bakin ƙoƙarinmu. Kuma ƙalubale na tsaro, in za mu yi magana tsakani da Allah, ba matsala ce ta jihar Kaduna ko arewacin Najeriya ko ƙasa, matsala ce, ƙalubale ce ta duniya. Babu wata ƙasa wadda ba ta da nata kalubalen. Kuma wani abu wadda ba a yawan magana kai, akwai hare-hare da dama wadda jami'an tsaro suke dakilewa, amma kagan ba a maganan yunkuri da kuma sadaukarwa wadda jami'an tsaro suke.
Mr. Samuel Aruwan, kwamishinan harkokin cikin gida da tsaro na jihar Kaduna a Najeriya. To yanzu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za a iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com.